Na Alhaji Ahmad Gana. So mai sai da turaren wuta da su humra da kuma kayan gyaran jiki da kayan mata duka. So duk kayan da kowane shekara mukan zuwa nan baje koli mu kawo musu. So bana ma shekara ta yi mun kawo kayayyakin. So za mu iya nuna muku irin kayayyakin da muke da shi. Idan mutum yana buƙatar shi, ko da mun tashi a Trade Fair, zai iya zuwa ya zo adireshinmu inda muke nan bayan Aminu Kano, Karkasara, kusa da jikin tsofon Saifco. So muna da adres ɗin a wannan gurin, ko da mun tashi mutum zai samu. So abubuwan da muke da shi, kamar yanzu wannan ana ce mata zuma ne emergency. Idan mace da take da ƙarancin ni'ima tana shan murfin nan guda ɗaya, murfin nan guda ɗaya tana shan shi, to ni'ima zai sauko mata. Murfin nan kawai ya isa, shi wannan zuman kenan. So muna da kayayyaki daban-daban wanda muke da shi, za a iya nuna muku da kowanne ku gani. Yanzu misali kamar wannan abin, mace tana iya amfani da shi, tana iya ɗaukan ƙwaya ɗaya ta samu ruwan ɗumi ta amfani da shi. Shi kuma shi na ni'ima ne shi wannan abin. Idan mace ta yi amfani da shi, yana iya yin kusan wata 3 a jikinta, ni'imanta ba zai dinga ɗaukewa ba. So wannan abin shi kuma yana fitar da infection. Idan mace za ta yi amfani da shi, hayaƙi za ta yi shi. Sannan kuma yana sa irin namiji da ke son ko da wani lokaci suna tarayya da iyalin shi, to yana da kyau su yi amfani da wannan abin. Muna da wannan abin, shi kuma sha ake yi. Akwai wanda ba su da sha'awa a jikinsu, suna ƙaurace mazajen su saboda ƙarancin sha'awa da suke da shi, to za su yi amfani da wannan abin. Idan mace ta yi amfani da shi, ƙwaya uku za ta sha, za ta ji tana feeling tana buƙatar mai gida ya zo kusa da ita. So yana da kyau wannan abin. Wannan kuma sabulun tsarki ne, shi ma yana da amfani sosai, yana maganin infection. So wayannan kuma duk kayan ni'ima ne. Wayannan kuma akwai abubuwa wanda ba zai yiwu mu faɗe shi a TV ba ko a rediyo, ba ma iya faɗin sa. Amma idan mutum ya ɗauki, tunda ya ga abin da muka nuna mar, to sai ya kira number mu, sai mu mar bayanin abin da ya gani da ba ma iya faɗa, saboda wani lokaci lokacin da ake kallon TV, saboda wani lokaci akwai yara ko kuma akwai manya a gurin. So wani abin ba ma iya bayyana shi, kayayyakin da muke da shi. Akwai kayayyaki da muke da su daban-daban da yawa da muke da su. Yanzu misali kamar wayannan abin, shi ma kin ga wannan abin ana amfani da shi ne, ana inserting ɗin shi. To bayanin sa ɗin ba zai yiwu a yi shi a rediyo ko a TV ba. So duk irin wayannan sweetness ne shi ma wayannan. Ga su nan muna tare da su, kowanne idan mutum yana buƙatar su zai iya zuwa. To saboda haka zan iya ba da number waya na idan mutum yana buƙata. Shine muke da number waya, shine 070 33 82 82 42, 070 33 82 82 42. Sannan kuma muna da layi guda ɗaya, shi kuma ko da ka nemi wancan baka samu ba, muna da layi ɗaya, shine 080 99 33 1150. Idan ka tashi adres mu, sai ka dawo bayan Aminu Kano, Karkasara, kusa da tsohon Sahib Store. To muna da adres ɗinmu a gurin. Allah ya.